Cece-kuce ya dawo kan shigar da amarya Abdulrahim Yalwa ta yi. Abba Gida Gida ya zazzafan martani kan kalmar "Abba tsaya da ƙafarka". To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine cece kuce fa ya dawo kan shigar da amarya Abdulrahim Yalwa ta yi, inda halin yanzu wani alaramma mai suna Malam Sani shine ya ƙara ɗauko wannan zance, inda ya bayyana cewa lalle bai ga abun aibu akan wannan aure da aka yi ba. To, sai dai da muka leƙa a comment section ɗin faifan bidiyon, mutane da dama sun bayyana ra'ayinsu, inda suka yi wa malamin gyara kan cewa kamata ji tsoron Allah. Kayan da wannan amarya ta saka lalle ya nuna surar ƙirjinta da sauran wasu maganganu dai da aka yi ta yi a comment section ɗin TikTok. To, sai dai kuma a halin yanzu dai za mu kawo muku faifan bidiyon malamin, sai ku gane wa idonku abin da ya bayyana kan wannan abin da ya faru. Sai dai kuma wasu mutane sun bayyana hakan a matsayin son kai, saboda ɗan malamin su ne, ba za su fito su faɗi gaskiya ba. To, masu sauraro, menene ra'ayinku? Ku rubuta mana a comment section. Ga faifan bidiyon Malam Sani.
Yau kwana 2 dai ko kwana 3. Da fatan muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka cikin aurensa, kuma Allah Subhanahu wata'ala duk wata fitina da ke da Allah ke duk wata fitina da ke giftawa a tsakanin ango da amarya, Allah ya kaɗe. Abin da yasa na zaɓi ne bayani akai bayan addu'a ta musamman shine akwai wani abu da ya faru wanda yake kusan bai kamata ya zama abin magana ba, amma na ga kusan ya zama abin magana a social media. Abin da ya faru shine, kamar yadda waɗanda suke ɗorawa suka gani, lokacin da aka ɗaura aure aka gama, watakila ango ya tafi da amarya da abokai, an je ana dinner, watakila ango ya ɗanyi, ko in ce amarya ta ɗanyi kuskure, ko ango ya yi kuskure, amarya ta fito watakila da lullubin da mai yiwuwa wasu suke ganin ba da irin sai kamata ta fito ba. Ango shi ma watakila ya kai hannu jikin amaryarsa, watakila wasu suke ganin duka bai kamata ba. To, da farko, kamar yanda duk wanda ya saurari abin da wannan yaron nan ya fito ya faɗa, na farko dai ku waɗanda kuke wannan maganar ba kun ma zalunci wannan yaron, domin yaron nan ma kun hana shi cin amarci, domin kusan ba na jin cewa yaron nan yau an yi kwana 2 da wannan ɗaurin auren da kai masa amarya. Kurin kun zo kun sake yana fita social media yana ta bayanin cewa waya ya yafe shi, a mai haƙuri. Ai bai kamata ma ya fito ya ba ku haƙuri ba, domin ba wanda ya wa laifi a cikin ku, ba wanda ya wa laifi. Kurin yaro da 'yan matarsa sun zo, ba a waje aka yi abin nan ba fa. Abin nan sun yi shi ne watakila a cikin wani guri wanda yake watakila isu isu ne, daga su sai iyayen amarya da iyayen ango abin ya faru. Don abin da ma ya kamata yaron a gurin ya suru amaryarsa ne ma ya gaba da kayansa, watakila ya goya ta, duk ma abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Amma haka kurin hakan ma bai faru ba. Yaron nan ya nuna ya kana ya kau da kai da ya yi abubuwa masu kama da wannan ba, amma kurin waɗansu su fito su dinga gaya faɗan wasu ɗansu maganganu. Yana da kyau lallai ya kamata mutum in zai yi magana akan wanda zai yi magana, na farko ka san waye wannan ɗin, shin ya cancanci kai irin waɗannan kalama a kansa ko bai cancanta ba? In bai cancanta ba, bai kamata ka zo kana yin wannan ba. Domin abin da zaka kaddara da wannan yaron nan, angon nan, da waɗannan yaron fa da ake zargin gwamnati ta zo an kama su sun yi kankanta, kusan shekarun su iri ɗaya ne. To, a lokacin da yaro ne ƙarami sai zo aka samu irin wancan, ai yaron ma yayi hankali, domin ko kaɗan bai gwada yarinta irin wanda yaran angwaye suke gwadawa ba. Amma duk da haka bai burge mutane ba. Shi yasa waɗansu ma suke ganin waɗanda suka fito suna wannan maganganun kamar hasada ne suke yi. Ni dai ban ce hasada ce ba, amma shin yin kaɗan ni ma in faɗa. Saboda haka abin da ya kamata, yaron nan da yawan abin bai kamata kwata-kwata ya zama abin da zai trending a social media ba, domin ba wani laifi da yi, ko laifi ɗaya bai yi ba. Yana da kyau ku gane, bayan kankanta da yaron nan yake da ita, da amaryarsa ita ma duka yarinya yar uwarsa duka, yana da kyau ku gane cewa yaron nan fa ba mala'ika ba ne ba, ba mala'ika ba ne ba, domin su ne kadai la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yumarun. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Su ne waɗanda ba sa sabawa Allah akan abin da ya ba su na umarni. Amma mutum zai zama kamar mala'ika? Mutum ranar bikinsa yana shagali haka kurin saboda tsabagen kurin waɗansu 'yan zafin kai ne, ba su san bayan da za su yi zafin kan ba. Ai inda ku 'yan zafin kan gaske ne waɗanda kuke tattaka yaron nan.
Barka da dawowa. To, labari na gaba kuma a halin yanzu shine Abba Gida Gida fa ya yi zazzafan martani kan kalmar da ake gaya masa na cewa "Abba tsaya da kafarka". Lalle wannan abun da Abba Gida Gida ya bayyana, ransa ya ɓaci matuƙa gaya, saboda kalmar da ake gaya masa na "Abba tsaya da kafarka" ya fassara ta a matsayin cewa ana nufin yayi butulci wa Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma shine ubangidansa a siyasa. Abba Gida Gida ya nuna ɓacin ransa, sannan kuma ya ce zai saka kafar wando ɗaya ga duk wani wanda ya sake yin furicin cewa Abba tsaya da ƙafarka da sauran wasu maganganu da yi. Lallai Abba Gida Gida ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan wanda halin yanzu tauraruwar su ke haskawa, kuma hakan ta samo asali ne ganin yadda Kwankwaso ya ɗaga shi sama car, inda ya sa aka zaɓe shi da sauran abubuwan mutunci ne, wanda hakan Abban shi ma kansa ya faɗa, inda ya ce Kwankwaso ai mai gidansa ne kuma har abada suna tare. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon Abba Gida Gida sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani kana fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu cloning a kai, a ɗauko wani abu a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana. Amma na gode Allah ka ci ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai, ni ba mai maganar ba ne, ni action nake so, ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu, sai na ce abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani mawaƙi ne ke Garba Supa. Abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamutsi din, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yada. Idan kai sa su a sikelin, to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa cece kuce ya dawo kan shigar da amaryar Abdulrahim Yalwa ta yi a halin yanzu, inda mutane da dama suke ta yama ɗiɗi da waɗannan bidiyoyi. Sannan kuma Malam Sani ana tsaka da wannan abu ya fito ya yi magana, inda ya ce shi bai ga abu ba da haƙuri ba da ango ya fito ya yi, saboda babu abun da suka yi na ba daidai ba. Da sauran dai wasu maganganu dai da malamin ya bayyana kamar yadda kuka gani, amma sai dai a TikTok mutane sun ce lalle a auren akwai ɗan kuskure wanda hakan ya faru. Kana kuma kun ji cewa Abba Gida Gida ya zazzafa martani kan kalmar da ake gaya masa na "Abba tsaya da kafarka", wanda hakan ne ta jawo cece kuce a shafukan sada zumunta. Wanda Abba Gida Gida ya ce zai saka kafar wando ɗaya ga duk wanda ya sake faɗan wannan kalma a jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe, liking da kuma comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.